Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas kai ma yana da kyau dai ka tsaya ka saurari rahotannin, ba don komai ba illa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro, yana da kyau in dai ka kasance ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Duba da irin yadda duk wanda ya bibiyi al'amuran da suke faruwa dangane da batun wannan ƙungiya ta AES, zai tabbatar da cewa a yanzu haka waɗannan shugabanni suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika shugabannin waɗannan ƙasashe suna fafutuka babu dare babu rana domin ganin cewa sun gina wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma yanzu haka magoya bayan shugabannin nan suna matuƙar girmama su, duba da irin yadda suka ga cewa suna kula da al'amuran da suke faruwa, kuma a koda yaushe fatan su shine su ga cewa waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba. Hakan ne yasa su ma a yanzu haka suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce su ba da gudunmawa domin waɗannan ƙasashe su ci gaba da tafiya a kan tsari. A halin yanzu ga wasu cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙon ka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Gafarta wa mutanen Nijar. Mutanen Nijar suna da wannan karamci. Mutumin Nijar in yayi bako da kaza da rago, wallahi malam sai kayan mamaki. Za a kashe rago, akwai wani ma gashi da suka yi na daban wanda bai buƙatar yuka, wanda za a sa kuskus ko a sa shinkafa cikin cikin rago a dunke da zare. In an kawo an ka aje, sai dai ka rinka sa hannu kana ɗebowa da kuskus kana haɗawa da naman rago kana sawa ga baki. Shi yasa in za kana Nijar bakunci, ka tai da limotin, ka ɗan riƙa fulajin da limotin ɗinka, domin maganar nama kan mutumin Nijar in dai bako ne, ya yadda ya kashe duk abin da a cikin aljihu ne don bako ya ci nama. Shi yasa sun mun fi su tattalin arziki, amma Allah ya samu ƙasar albarka da alkhairi na tattalin arziki na abinci wanda wallahi malam sai kayan mamaki. Ba don koyi ba, saboda irin karamcin da Allah ya musu. Duk mai shiga Nijar.
Zai baka labari akan karamcin da mutanen Nijar suke da akan abin da ya shafi baki, ko musamman baki na addini. Wallahi ni dai na san yadda ake mutunta malamai, ake darajanta malamai a ƙasar Nijar, hatta da malamanmu na Najeriya, darajanta su da kimanta su da ake yi Nijar, wallahi Najeriya ba a yi musu wannan. A Nijar za ka ga malami ya je wajen da'awa ko wa'azi, a ce ya aje mota ta, a ɗauko motar da gwamna ka shiga na jihar ku cikin leda sabuwa tana nishi da AC, a sa malami duk inda zai na da ita za a na da shi. Wallahi haka suke da rayuwa. Amma wallahi malam, nan kan wani waje in ka wajen wa'azi, wallahi yunwa sai ta gwada ma bane. In ba ka tira ba sai ka aika su soja su yi masu mogal na abinci, an ce an so abinci ka ci. Amma wallahi banda Nijar, in ana wa'azi sai ka aza buki ake yi a unguwa. Za ka ga tire-tire manya-manya, kuma kowane tire da rago, ana zaunawa a ci a sha. To ana son mutane su zamanto idan mutane na
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a a 23 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 4 Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kun ji kaɗan daga kyawawan ɗabi'un wato 'yan Nijar. Wannan bawa Allah, ɗaya daga cikin malumman Najeriya, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Kuma wannan karamci na 'yan Nijar da girmama baƙo tarbiyya ce wadda mutanen Nijar suka samu tun gadin-gadin. Kuma ba ta taƙaita ne ba wai kawai akan malamai zalla na addini in sun zo ga gari, a'a. Ga kowane irin baƙo ya zo a gidanka Nijar, kana ƙoƙarin ka sauke shi ka yi masa hidima. Sai dai za a iya samun karramawa da za a yi ma wanda yake malam tana da ɗan bambanci da wanda ba almajiri ba. Ana ganewa? Amma dai wannan ɗabi'a ce wadda kakannin nan mu suka koya muna gadin-gadin muka tarda ta na karrama baƙo. Ko da abun nan shi ke kaɗai ke gare ka, za ka iya kashe shi don ka faranta ma baƙo da rai. Da wannan nake kira zuwa ga al'ummar mu ta ƙasar Nijar, ina so in yi kira ga matasan mu akan abubuwa guda uku, suna da yawa amma zan taƙaita akan guda uku. Na farko, al'umma ta ƙasar Nijar mun iske gadin-gadin mutane ne waɗanda suke bin doka da oda, wanda duk abin da aka umarce su ƙarƙashin jagoranci to suna biyan wannan umarni. Ko da ya saba ma son zuciyarsu ne, ko da ma wannan abun zai cutar da su a asalin dai Nijar a tarihi, to ɗan Nijar yana bin doka da oda, zai yi haƙuri ya bi wannan doka. Balle akan abin da yake amfanin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu ganin yadda a yanzu haka duk wanda ya kasance magoya bayan ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso yana bayyana irin ci gaban da yake gani a yanzu haka, kuma yana matuƙar yabawa waɗannan shugabanni a kodayaushe domin suna matuƙar kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya.
Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Muna fatan a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ya zama yana girmama waɗannan shugabanni, ba don komai ba illa irin yadda su ma suke girmama waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Burinsu a koda yaushe shi ne su ga cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar za ka yaba wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda a yanzu haka yake maganin wasu abubuwa waɗanda suke damun talakawa. Sai dai a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar babban abin da suka fi ƙorafi a kai shi ne matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma shi ma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin yana fafutuka wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro, domin a kodayaushe mutanen ƙasar Nijar suna kuka akan matsalar. Hakan ne sa a yanzu haka ake matuƙar shawarwari sakamakon yadda ake so a ga an kawo matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Kuma a yanzu haka su ma shugabannin ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso suna fatan alkhairi, kuma burinsu a kodayaushe shi ne su ga cewa sun gina waɗannan ƙasashe nasu tare da wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka, domin a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ci gaban waɗannan ƙasashe suke kasancewa a yanzu haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, mai sauraro, dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Gare kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.